أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Wancan karon dai mun kwana akan wannan kissa ta Annabi Yunus alaihi salam, ta Annabi Yunus alaihi salam, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ubangiji ya ce fastajabna lahu. Zannuni shine Annabi Yunus alaihi salam, iz zahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana cikin baƙin ciki da mutanensa. Allah subhanahu wataala ya aike shi wajen mutanen, to sun ƙi su yi imani da shi. Yayi yayi sun ƙi su yi imani da shi. Allah subhanahu wataala ya alkawanta mishi da cewa lalle azaba za ta afku a kansu. To yayi yayi sun ƙi su yi imani duk da haka. To shine har dai ya tafi yana cikin baƙin ciki da su sosai. Shi dai Annabi Yunus alaihi salam, a gurguje dai, kamar yadda kissa ta ba da labari, ya zo ne a zamanin Annabi Zakariya alaihi salam. An daɗe a zamanin Annabi Zakariya alaihi salam ba a samun wahayi. To Annabi Zakariya alaihi salam ya yi addu'a, Ubangiji subhanahu ta'ala ke ce masa ya zaɓi mutum 100 cikin mutanensa.
Ya zaɓi mutum 100. Bayan zaɓi mutum 100, aka ce ya zaɓi mutum 50, ya zaɓi mutum 50, da haka da haka dai har aka zo aka ce ya zaɓi 10, har ma aka ce ya zaɓi mutum ɗaya. Shi ne ya zaɓi Annabi Yunus alaihi salam. Shi kuma ɗan wani tsoho ne wanda bayan ya tsufa sosai, bai samu ɗa ba, sai ya je a ruwan da Annabi Ayuba ya sha, ya yi wanka ya samu lafiya. A ruwan ya je ya sha, ya yi arwalla, da shi da matarsa suka yi nafiloli, suka roƙi Allah, Allah ya ba su ɗa namiji kuma salihi. Shi ne Allah ya ba su Annabi Yunus alaihi salam. Annabi Yunus alaihi salam, bayan an zaɓe shi, Ubangiji Annabi Zakariya ya masa bishara da cewa shi annabi ne daga cikin annabawan Allah, kuma yana daga cikin bayin Allah na gari. Ya ji daɗi da aka masa albishir ɗin haka nan. Ubangiji subhanahu ta'ala ya aike shi ga wayancan mutane wayanda yake masu tsaurin kai, masu bautan gumaka. Wani sarki ne wanda yana da tsaurin kai sosai, yana bautan gumaka, sannan kuma duk wanda ya masa wa'azi to zai kashe shi, zai kashe wanda ya masa wa'azin ɗin. Aka aika Annabi Yunus alaihi salam. A gurguje dai nan mun ɗan taɓa tarihin shi kaɗan. To dai ya je ya masa wa'azi, sun jajjefe shi har sun sumar da shi. Ubangiji subhanahu ta'ala ya aika wata tsuntsuwa ta yi nutso cikin kogi, ta taho da ruwa a fiffiken ta, ta yayyafa mishi har ya farka. To da haka da haka dai Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce ya koma. Dama da aka aike shi, ya ajiye iyalansa a wani kogon dutse can da ɗan rata da gari. Ya ce ma iyalinsa, "Ki zauna nan, zan je inda Ubangiji subhanahu ta'ala ya aike ni. In kuka ga na fi kwana 40, to watakila an kashe ni kamar yadda ake kashe waɗansu annabawa. In kuwa har dai da raina da lafiya, to insha Allahu ba zan wuce kwana 40 ba dai zan leƙo." To daidai da ya kira, kafiran suka jajjefe shi sosai. Sautin kiran da ya yi na cewa la ilaha illallah, babu sarki abun bauta da gaskiya sai Allah, ku ji tsoron Allah, ku kaɗaita Allah, Allah shine abun bauta da gaskiya, ku san ni Yunus annabin Allah ne. Wannan sautin, iska ya ɗauki sautin ya sa a kunnen sarki. Sarkin ya ji haushi, yake tambaya, "Miye ne, waye ne mai sautin nan? Wani irin sauti ne haka?" Aka ce masa, "Wani mahaukaci ne wanda ya zo garin nan kwanan nan, gashi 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 ga abin da ke faɗa." Sarkin ya ce, "Ku je ku kawo shi." Bayan sun kawo shi, sarkin ya umarna aka ɗaure shi, aka masa duka dai, har ma a ƙarshe dai an sa shi kurkuku. Da aka sa shi kurkuku, kurkuku mai bala'in duhu na ƙarƙashin ƙasa. To Ubangiji subhanahu ta'ala ya yalwanta masa kurkukun ne. Ubangiji ya sa Jibril ya zo da kyalle na aljanna ya rataya a wannan kurkukun. Kurkukun gashi ya zama mailwanci, sannan kuma ya zama yana da haske. Daga nesa kana hangen hasken kamar kendir. Masha Allah. Da Annabi Yunus alaihi salam yana ciki, sarkin ya manta da shi a kwana 40. Can sai sarkin sai ya tuna da shi, ya ce, "Kai waziri, ka je ka dubo mana wainan nan kan da muka kama, ko ya ruɓe a cikin kabari koya." Da ya je sai ya samu wurin an yalwanta wurin iya idon mutum, sannan kuma wurin haske gashi an kawo yadda ka san kendir. Sannan ya same shi yana ta nafilolinsa, ya same shi kuma da abinci daban da mabambanta irin abincin aljanna. Ya yi mamaki, ya ce, "Yunus, dama baka mutu ba?" Ya ce, "A ban mutu ba, Ubangiji na bai kashe ni ba." Ya ce, "To wannan abin duk ina ka sa?" Ya ce, "Ubangiji na shi ya yalwanta min wannan wurin da kake gani, wuri matsatse, amma ka ga yadda Allah Ubangiji na ya yalwanta shi."
Sannan kuma wannan abincin shi yake kawo mu. Sannan kaga wannan hasken shi ma an kawo shi ne daga ƙyallen aljanna ne can. To daga nan wazirin ya gama abu, ya ji abun da mamaki sosai, sai yake cewa, yanzu in na yi imani da Ubangijinka, me zai faru? Ya ce, in ka imani da Ubangijina, zai gafarta maka zunubanka, sannan kuma zai sa ka aljanna. Wazirin da ya koma sai ya gaya ma sarkin, yake ce masa, ga fa abin da halin da na samu Annabi Yunus. Na samu Yunus a cikin hali mai kyau, gashi, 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 gashi. Kuma na tambaye shi ya za a yi, ya ce in na imani da Ubangijinsa, Ubangijinsa zai gafarta, ni kuma na imani da shi. Sarkin ya ji haushi, ya ji haushi, ya fushi sosai. To sarki ya ce a zo masa da Yunus. Aka zo masa da Yunus. Ya ce, to maza ka ɓace daga cikin garin nan, kar in sake jin ƙuranka a cikin garin nan, don za ka ɓata min jama'a. Bayan ya kore shi ya taho, to da ya taho har ya dawo wajen iyalansa, Ubangiji ya ce masa, ka koma. Sai ya sake koma, ya sake kuma suka ji sauti yana kiransu. To nan ne fa suka zo suka sake masa duka sosai har suka sumar da shi. Duk da haka dai bai bari masu wa'azi ba. Da ya farfaɗo, shi ne ke gaya musu, tun da kun ƙi yin imani fa, to azaba za ta afku gare ku. Amma lokacin da azaba za ta zo, za ku wayi gari kwana 3 kowa fuskarsa za ta yi fatsi-fatsi, sannan kwana 3 kuma fuskan kowa za ta yi ja-ja-ja, sannan kwana 3 masu biye kuma fuskan kowa za ta yi baƙa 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 haka, jikin kowa zai yi baƙi. To bayan baƙin ɗin sai azaba kawai. To Yunus alaihi salam bai gaya musu ga ran da abin zai afku ba, amma ya gaya musu tabbatin da kun imani ga abin da zai faru da ku. Tunda kun ƙi yin imani, ga abin da zai faru da ku. Sai ya dawo gida. Da ya dawo gida, sai shaiɗan sai ya zo da siffan wani makiyayi, tsoho makiyayi. Sai Annabi Yunus yake ce masa, bawan Allah, kai daga ina aka ce? Wallahi ni makiyayi ne, da dabbobi na nake. Ya ce, daga ina ka fito? Ce, na fito daga can can Nainawa. Ya ce, can ka fito? Ya ce eh. Ya ce, ya labarin mutanen wuri? Ya ce, ai mutanen wurin suna nan zaune lafiya, amma akwai wani wanda suke nema, ana ce mishi wai Annabi Yunus, suna neman su ruwa jallo. Ya ce, me yasa suke neman shi? Ya ce, eh, ya masu ƙarya wai azaba za ta auku a kansu. Sun yi jira, sun yi jira, su ba su ga azaba ba, suna neman su yanke mishi mummunan hukunci. To annabawa ba sa tafiya sai tare da izini. Annabi Musa alaihi salam da ya ji haka, sai bai nemi izini ba, sai ya tattara nashi nashi da matarsa ɗaya da 'ya'yansa guda biyu, sai ya je bakin kogi ya nemi jirgin ruwa kawai, sai ya fice daga wurin. To jirgin ruwan da ya hau, sai jirgin ya kife. Kakar kakar dai Allah ya tsayar da su dai a gaban kogi. Matarsa ita ma can farkace na jirgi ɗaya ya tafi da ita, ya tafi da ita can, wani masunci ya tsinte ta, bata mutu ba. Ɗiyansa guda biyu, ɗayan na yana gaban kogi kawai, kumfa da kogi ya kaɗo kumfa, kaɗo kumfa, kawai sai kumfa ta ja shi. Yana fama ya kamo, yana kamo, ina. Annabi Yunus alaihi salam ya ga dai al'amarin fa aikin na Ubangiji ne kawai. Yana kamo wancan babban ya bi ruwa, sai wannan ƙaramin kura sai ta zo ta saɓe shi. To a haka 'ya'yan gaba ɗaya ya rasa su.
To ya zo ya zauna bakin kogi can, sai ga wani jirgi ya biyo. Da mai jirgin ya zo, sai Annabi Yunus alaihi salam sai masa hannu. Da ya masa hannu, shikenan sai ya tsaya. Da ya tsaya, "Ina za ka je?" "Zan je wuri kaza." Sai suka ɗauki Annabi Yunus alaihi salam. Da suka ɗauke shi, gashi yana cikin baƙin cikin ya rabu da iyalansa ga baki ɗaya. Yanzu ya gane laifin da ya ma Ubangiji. Sai bacci ya ɗan ɗauke shi a cikin jirgin, sai da aka je tsakiyar ruwa, jirgi sai fara tangal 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 tangal. Sai masu jirgin suka ce, "To, wannan jirgin fa dama sananne ne tabbas, a baya yin haka sai dai in akwai wanda ya saɓi Allah daga ciki. Saboda haka dole ne mu yi ƙuri'a." Annabi Musa alaihi salam ya ce shi ne ya saɓi Allah. Suka ce, "A kai annabin Allah ne. Tunda kai annabin Allah ne, ba za mu yi hukunci akan kai ka saɓi Allah ba, sai mu yi ƙuri'a." Ya ce, "A shi ne fa." Suka ce, "A'a, sai mu yi ƙuri'a." Da suka yi ƙuri'a, dama ƙuri'ar da suke suna rubuta sunan kowa. In suka watsa sunayen, sun naɗe sunan kowa, to duk wanda takardansa ta yi ƙasa, to wannan shine mai laifin. Daga an tsamo ba za a ga takardan shi ba. Ƙuri'a sai ta faɗa ma Annabi Yunus. Suka ce, "Kai, wannan salihin bawa kuma ya za a yi?" Ya ce, "Dama na ce muku ni ne." Har suka yi dai har sau uku. To nan ne suna taraddudin haka, Annabi Yunus alaihi salam ya ce, "A'a, da jirgi ya halaka mu halaka ga baki ɗaya, gayan nan ni ɗin, ni da na sani na saɓi Allah in halaka." To nan ne sai jefa kansa a cikin ruwa, wannan kifi ya haɗiye shi. To a gurguje, da yake rannan mun ɗan taɓa bayanin sa nan, Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa, fanajjaynahu, muka tseratar da Annabi Yunus alaihi salam, muka tseratar da shi daga wancan matsala da wannan matsala ga baki ɗaya. Annabi Yunus alaihi salam da kifi ya haɗiye shi, a wata kila aka ce ya yi kwana 40, mafiya malamai haka suka faɗa. Akwai wanda suka ce ya yi kwana 3, amma mai kwana masu cewa ya yi kwana 40 ne ya fi ƙarfi. Kwana 40 ya yi cikin cikin kifi. Kifi da ya nutso can da daddare cikin duhu, sai ya ji yadda halittun Allah da suke cikin kogi suna ta zikirin Allah. To nan ne fa sai ya kama ibada a wurin, yana cewa, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." To nan ne kifi fa ya ji kaman ƙayoyi a cikin cikinsa, sai ya harar da shi. Dama kifin Ubangiji ya masa wahayi, wahayi na ilhama, cewa ba mu sanya Annabi Yunus akan abinci gare ka ba, mu mun sanya shi kurkuku ne a wurinka, a kurkuku ne gare shi a cikinka, ko kuma masallaci ne gare shi, saboda ya bauta wa Allah inda babu wani annabi, babu wani mala'iki, babu wani mutum, babu wata halitta wadda ta bauta ma Allah a wannan wuri. Annabi Yunus alaihi salam ya ta bauta ma Allah a wurin har dai lokacin da aka fitar da shi. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa, "Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin." To haka dai Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa, "Walaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun." Yace ba don Allah ya sa shi Annabi Yunus ya yi wannan tasbihi ba, da ya zauna cikin cikin kifin nan har ranar ƙarshe, shine har ranar tashin kiyama. Amma wannan tasbihin da yake, Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsayar da shi. Nabi Yunus alaihi salam aka yi renonsa, ya zauna a wannan cikin itaciya da Ubangiji subhanahu ta'ala ya fitar masa, yana shan nonon barewa, da haka da haka dai har yayi ƙwari. To da yayi ƙwari shikenan, rana ɗaya ya bacci kawai, ko da ya farka, itaciya gara ta cinye ta, ta faɗi, barewa kuma ta bar zuwa. To daga nan Ubangiji ya masa wahayi, to ya koma can, mutanensa gaba ɗaya sun imani. To.
To a nan ne fa ya taho har ya samu jirgin ya tafi. To ya samu jirgi yana tafiya, ya je can kusa da garin bai iso ba, sai ya haɗu da wani makiyayi. Shine da ya haɗu da wani makiyayi sai yake ce masa, "Kai bawan Allah, daga ina kake?" Ya ce, "Eh, ni ina nan gurin Nainuwa ɗin nan." Ya ce, "Ya labarin mutanen wurin?" Ya ce, "Kai, mutanen wurin ai alhamdulillah, yanzu sun imani, suna gudanar da aiki alheri." Ya gaggaya masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sun ga alamun azaba, da suka tabbatar da alamun azaba sai suke cewa, "Ai fa wannan fa abin da Annabi Yunus ɗin da muka kora fa yake alkawanta mana ne." Da suka shiga wajen sarkin, sai sarkin yake ce masu, "Ku min haƙuri, bari zan yaye muku azaba." Ya ɗan ɓuya na misalin awa 3, ya fito. Suka ce masa, "Ina, abun fa fuskokinmu duk yadda Annabi Yunus alaihi salam yake faɗa hakan ne." To sai ya ce a je a ta ibada, a kira gumakan nan a masu yanke-yanke. Aka masu yanke-yanke, aka yi ta ibada, aka yi ta ibada. Ina, da aka cika kwanakin da fuska ta yi baƙi, jiki ya yi baƙi, sai Ubangiji ya turo hadari. Hadari sai da ya zo ya yi baƙi, ya yi baƙi, ya shata kamar zai yi ruwa, sai ya saki zafi kawai, ya saki wuta. In kana zaune da mutum kana jin kwanyansa tana ta tafarfasa, tsabar bala'in azaba. To nan ne fa da suka ga dai abun ba zai yi ba, shine sarkin ya shiga ya ɗaure kansa, ya ɗaure hannuwansa, ya haɗa da wuya, ya ɗaure ƙafafunsa, ya sa hankwat a ƙafafunsa, ya sa bayansa suka ɗauke shi, suka kai shi wuri tudu, aka yi safu. Sarkin shine gaba, a dattabai suna bayansa, yara suna bayan dattabai, mata kuma suna bayan yara. Mata da yara suna ihu, shi kuma sarki yana ɗiban ƙasa yana watsa a kansa, yana watsa a gemunsa, suna ta bayyana tuba ga Ubangiji subhanahu ta'ala, har Ubangiji subhanahu ta'ala ya yaye musu wannan azaba ga baki ɗaya, suka yi imani. To wannan makiyayi sai ya gaya ma Annabi Yunus haka. Sai Annabi Yunus yake cewa, "To kana son kai ma ka zama babban mutum, ka zama wani abu a wajen mutanen garin?" Ya ce, "Eh." Sai ya ce, "To in ka je, ka je ka masu albishir." Bayan Annabi Yunus alaihi salam ya ce masa, "Ka min izini in samu cikin tumakin kan nan, in samu wanda na sha nono." Ya ce to ya masa izini. Ya kama tunkiya ɗaya ya sha, ya sha, ya ƙoshi, shikenan. Sai ya ce masa, "To ka je wajen mutanen garin, ka ce masu annabin da ya kira su, wannan Annabi Yunus ɗin, ka ce masu yana nan lafiyansa lau, kuma yana cikin halin ƙoshin lafiya, yana raye kuma yana cikin halin ƙoshin lafiya." Sai makiyayin ya ce, "Kai, ba za su gasganta ni ba, ba za su yadda ba, ba za su gasganta ni ba." Ya ce, "To ka tafi da tunkiyan nan, tunkiyan nan za ta zama shaidu a gare ka." Sai ya ce, "To in dai haka kam, wataƙila za su gasganta." Makiyayi da ya tafi, shi da bai tsaya ba sai fadan sarki. Da ya je ya ce, "Na zo da saƙo ne, da albishir babba." Sarki ya ce, "Wani albishir?" Sai ya ce, "Annabi Yunus wanda ya taɓa kiran ku ku bauta wa Allah, Allah Ubangiji Rabbu samawati wal ardi, Ubangiji sammai da kasai, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma shi ne ma ya turo ni in ga muku." Suka ce, "Kai, kai, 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 kai!" Fadawan suka ce, "Wani irin magana ne kake gaban sarki?" Ya ce, "A ina tare da shaidu." Suka ce, "Me shaidunka?" Ya ce, "Tunkiyan can da na ɗaure ita ce shaiduna." Aka ce, "To a karkato da tunkiya." Sai a garzo da ita, ana isuwa da tunkiya, tunkiya ta ce tabbas. Allah ya sa tunkiya ta yi furci, ta ce, "Tabbas Annabi Yunus yana cikin halin lafiya, yana raye kuma yana cikin ƙoshin lafiya, kuma nono na ya sha ya ƙoshi. Saboda haka Mun zo muku albishir. Da suka ga haka, aka ce to wannan kan haka ne, tabbas ne. Sai aka yi shela kawai, annabin Allah, Annabi Yunus, mun samu tabbas yana raye kuma yana cikin ƙoshin lafiya, yana jeji wuri kaza, ga wanda ya kawo albishir. Saboda haka a haɗa tawaga a je tarbo. Wannan ne sai aka haɗa tawaga, sarkin shine a gaba da fadawa suna biye baya, makiyayi yana tafiya, a jami'an tsaro suna tare da shi. Aka tafi, aka fantsama, aka tafi daji, aka je aka samu Annabi Yunus alaihi salam. Murna kan ba a magana. Aka taho da Annabi Yunus alaihi salam, ya zo ya zauna a garinsa, yana horo da alheri, yana hani ga mugun aiki. Bayan nan mutane na nesa sun ji labari, suna tahowa, suna kawo sasanni, suna zuwa suna tuba, suna koyon addini gare shi. Sai wani ya zo ya ce masa, Annabi Yunus alaihi salam, ni fa na ga wani abun mamaki. Ya ce, me ya gani? Ya ce, akwai lokaci ni ina so na ga wata mata wadda jirgi kaɗan da halakar da ita. Kumfan kogi ya ɗauko ta, kumfan kogi sun nutse dai a jirgi ne, tana maƙale da wani ɓangare na abin nan jirgi, kaɗan da ta halaka. Da na ɗauko ta na ga lalle matar da alamun saliha ce, shine na saya mata kaya, na kawo ta, na ajiye ta, tana ta ibadanta, in ka ganta kyakkyawan mace kuma saliha. Ya ce, kawo min ita, matana ne. Aka kai masa. Sai wani ya zo ya ce masa, ni fa na taɓa tsintan wani yaro, kumfan kogi sun ɗauko shi, kaji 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 siffansa, yaron na yana nan yaro na kirki. Ya ce, kawo min shi, yaro na ne. Wani ma zo ya ce, kai, ni fa ina harbi a daji, na sha karo da kura ta ɗauko wani yaro ƙarami, tana gudu da shi, tana goye da shi, bata cije shi ba, amma dai kan ta ji masa, saboda tana gudu da shi dai kam bata cije shi ba kam, amma haka take ta gudu da shi. Ya ce, ba damuwa, kawo min shi, yaro na ne, ɗana ne. To Ubangiji ga baki ɗaya ya harhaɗa mishi iyalansa, ya kawo masa iyalansa. To Annabi Yunus alaihi salam a haka ya zauna dai yana ta horo da alheri, yana hani ga mugun aiki. Haka shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa fastajabna lahu. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa fastajabna lahu najjaynahu min al-gham. Muka karɓi roƙonsa, muka karɓa masa, wa najjaynahu, muka tsayar da shi, min al-gham, daga wannan baƙin ciki. Wa kazalika nunjil mu'minin. Kuma tankar haka yadda kaga mun tsayar da shi, tankar haka kowane mumini. Don kar ka yi tsammani a'a, ai Annabi Yunus kaɗai aka yi ma, a'a. Ko kai yanzu haka in ka riga kai roƙon Allah, duk abin da ya same ka, kowane irin baƙin ciki, kai wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Ubangiji zai tseratar da kai kuma zai kare ka. To shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa, to kar fa tunaninka ya ɗauke ka kan cewa Annabi Yunus kaɗai aka yi ma haka, a'a. Ai wa kazalika nunjil mu'minin. Tankar haka, tankar yadda kaga mun tsayar da Annabi Yunus alaihi salam, to haka nan nunjil mu'minina, muke tsayartar da kowane mumini yayi roƙon Allah, yayi istigasa da Ubangiji, ya nemi tsari da Ubangiji, to Ubangiji subhanahu ta'ala zai tsayartar da shi. Ubangiji subhanahu ta'ala zai tsayar da shi kuma zai kare shi ga dukkan kowane irin sharri ga baki ɗaya. Yanzu za mu koma tambayoyi. Kamar yadda na gaya muku, da yake mun tara tambayoyin suna nan da yawa.
Dai mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya yi niyyar yin kyauta a cikin zuciyarsa sai ya fasa yi? To, shi da wanda ya niyyar alheri ya sa a zuciyarsa, ya yi ƙoƙari ya yi, kada ya fasa. Amma wanda ya niyyar yin sharri, in ya yi tunani ya ga sharri ne zai yi, to kada ya yi ya fasa, shi ne ya fi. Tambaya da take biye take cewa, assalamu alaikum malam, saƙo daga Yasmin daga Wuro Jaɓɓe. Ina gaida malam, Allah ya biya lada, Allah ya ji kan iyayenmu. Amin, Allah ya ji kan iyayenmu. Bisalam. To, mun gode Malama Yasmin, Allah saka da alheri, Allah kuma ji kan iyayenmu. Tambayanta ta biyu take cewa, assalamu alaikum, sunana Yasmin daga Wuro Jaɓɓe, ina muku fatan alheri malam sosai. To mun gode, mu ma muna maki fatan alheri kamar yadda yake mana fatan alheri. Tambayar da take biye, tambayar take cewa, assalamu alaikum ya kai malam, da fatan an sha ruwa ƙalau. Malam, ina son ka faɗa min, akwai wanda nake so amma ba musulmi ba ne, za mu iya soyayya da shi? Saƙo daga 080 32 41 9376. To baiwar Allah, bai dace a ce ki yi soyayya da wanda ba musulmi ba, saboda zai bai san ƙa'idojin addininki ba. Kuma miye ma za ki yi da soyayya da wanda ba musulmi ba? Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai in kai ma ka so ta ɓangaren su addinin su. Amma in ba haka ba, ba za su taɓa soyayya da kai ba. To saboda haka in kika ga har ya so ki ma sosai, ke ma akwai inda yake kuskure ne, shi yasa. Tambayan ta biyu take cewa, malam, idan mutum yana jinin haida, za ta iya taɓa ƙur'ani izo 2? Malam, da fatan alheri, daga Humaira a garin Gombe. To Malama Humaira ta Gombe, ko aya ɗaya na Alƙur'ani ba kya da tsarki bai hallata ki taɓa ba. Ballantana kina ganin kamar kin rena shi izo 2 ba ne. A'a, ko aya ɗaya ne, ko rabin aya ne. In da abu na Alƙur'ani ko ya yake, to ba za ki taɓa kina cikin haida ba kya da tsarki ba. Tambayar da take biye take cewa, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Ga tambaya ta, mijinmu mu uku ne matansa, amma yana tare da wata a waje. Komai zai yi sai da ita, ko kaya, ko man shafawa, ko kayan yara, ita za ta saya. Biyun ɗin, sauran mata biyun ɗin su ba sa magana, Sai ni ba zan iya juriya ba, idan na yi magana ya ce sana'arsu ɗaya. In dai haka ne, ni ma zan nemi wani don ya sani, shi ma ya ji yadda nake ji, inda daɗi ne. Saƙo daga Maman Fatima. So Maman Fatima, mutum in ya saɓi Allah, bai kamata ki ce ke ma sai ki saɓi Allah don shi kawai ki yi ramuwa ba. A'a, ba haka ba ne. Ku dai ku nuna masa, ku masa wa'azi dai, kuna jan hankalinsa hankali hankali, in mai taruwa ne Allah zai taro shi. Tambaya da take biye, mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, Babangida Jimeta ne. Allah ya ji kan iyayen malam, amin. Kai ma Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya musulmai. Shin malam, ina da shekara aƙalla shekara 20. To malam, ya zama dole na fidda ma kaina mudun nabi? To fidda kai kenan yake nufi na zakatul fitr. Idan ba ni da mai fitar min kamar uwa ko uba? Tambaya ta biyu kuma yake cewa, idan iyayena duka biyu suna raye ko kuma ɗaya cikinsu yana raye, wane ne ya fi zama dole ya cire mini mudun nabi? Zakatul fitr yake nufi kenan. Idan babu daga cikin iyayena, Allah ya ji kansu, to malam ya za a yi? To Malam Babangida daga Jimeta, dama shi zakkan kono dai shine zakatul fitr, farilla ne ga dukkan musulmi, yaro ko babba, namiji ko mace, ko ya yake. Amma yaro wanda bai da dukiya, iyayensa suna fitar masa. Shi yasa mutum yana fidda ma kansa, yana fidda ma kuma duk wanda yake a dole ya ciyar da shi. To saboda haka, ko da a ce iyayenka ba su rasu ba, in kana da shi kai za ka fitar ma kanka. Ballantana ma shekaranka 20, kaga kai ma ka kusa ka zama dattijon kanka. To saboda haka kai za ka fitar wa kanka a zakatul fitr. Sannan kuma in iyayenka suna raye, ai da kai da jatumarka duk gabaki ɗaya mallakan mahaifinka ne. Saboda haka mahaifinka shine zai fitar muku dukanku gabaki ɗaya. Haka dai shine amsa. Tambayar da take biye take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da dare, fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta kamar haka: zan iya bin wanda ya bi liman sallah? Saƙo daga angon Aisha Indo daga garin Jimeta. Angon Aisha Indo, mamu baya bin mamu, ba za ka bi wanda yake bin sallah. Wani suna wannan hukunci, amma wannan ba hukuncin kirki ba ne. Wai in ka samu masabuki, ko da liman ya sallame, za ka bi masabuki? A ba haka ba ne.
Liman shi kaɗai ne za ka yi bi, za ka yi koyi da shi. Wayansu ma suna kafa hujjan wai ai in ka bi ladan ai ka bi mamu. A'a, ba haka ba ne. Ai shi ladan kowa ji shi ma dama ya san ba shi ba ne yake jan sallah. Kowa san shi kan mai jiyarwa ne, yana jiyar da abin da liman ya yi, shi yasa ake bin sa. Yana gaya maka to liman ya duka, duka, liman ya tashi, tashi. Dama hadisi kuma ya ce an sa liman saboda ku koyi da shi. In ya tashi ku tashi, in ya zauna ku zauna, in ya duka ku duka. To kaga shi ladan kawai yana sanar da kai ne ga abin da liman ya yi, kai ma sai ka yi. Tambayar da take biye tana cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta shine, malam, an gina sabon masallaci ne a kusa da gidanmu, amma sai dai gidanmu yana gaba da masallacin kaɗan a gefe. Shin malam, zan iya bin sallan jam'i a wannan masallacin duk da yana bayan gidan namu? Saƙo daga Zainab. Zainab a Gombe. To, Malama Zainab, a masallaci inda yana kusa, kina jin kabbaransu, kina jin komai da komai nasu, za ki iya ki bi su in kin yarda da aƙidansu. Saboda me? Saboda yanzu aƙidodi sun yawa, abun sai a hankali. Tambaya take ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Malam, tambaya na shine, na'am, tambaya na shine, ya haramcin auren mace da ba musulma ba, kuma miye illar haka? Saƙo daga Lukman Jimeta. To Malam Lukman, macen da ba musulma ba, in dai ahlul kitabi ne, halal ne a aure ta, in dai ahlul kitabi ne. Amma in ba ahlul kitabi ba ne kam, Yahudu da Nasara, wannan bai hallata a aure su ba. To, wani suna ɗaukan wannan fassarar sai su ce, a Kiristoci da muke tare da su a nan ya hallata a aure su. Amma haƙiƙani bai hallata ba, saboda asalin ahlul kitabi da ake faɗa, wa'incan Bani Isra'ila su ne, don su ne aka aiko Annabi Isa gare su, kuma su ne aka aiko Annabi Musa gare su. Annabi Isa alaihi salam rasulan ila Bani Isra'ila, annabi ma'aiki ne zuwa ga Bani Isra'ila. Kai aka ce Bani Isra'ila, wa'annan ba su shigo ba. To wa'annan ba Nasarawa ba ne asalin Nasarawa. To saboda haka ba za su shiga halaccin da ce an aure su ba. In ko sun shiga halaccin, to ya za a yi su shiga tunda su ba ahlul kitabi ba ne? Tunda already Annabi Musa da Annabi Isa su ga Bani Isra'ila aka aiko su. Bani Isra'ila kuma zuri'an Annabi Yaqub ne. Ba ga wa'annan ba su shiga ba. To shi yasa in an duba wa'annan ba sa cikin wa'ancan. To sannan kuma Malam Lukman, abin da duk Allah ya haramta ka ai yana da illoli. Tunda in bai da illa da Allah ba zai haramta shi ba.
Tambayar da take gaba take cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, ya hallata in na yi abin buɗe baki in ɗanɗana in ji, amma zan kurkure bakina, ya hukuncin azumina? Saƙo daga Jawahir. Jawahir, ɗanɗana gishiri ko ɗanɗana wani haɗin wani abu makaruhi ne ga mai azumi. Zai iya ya ɗanɗana, amma ya tabbatar da ya gaggawan tofarwa, babu abin da ya wuce ko kaɗan. Don ya haka makaruhi ne, amma bai karya azuminsa ba. Tambayar da take gaba take cewa, ina malam fatan alkhairi. Mun gode, mu ma muna ma fatan alheri. Idan mutum ya yi sallah, idan bai karanta Salatul Ibrahim ba, bai da sallah? Daga Fatima Ngurore. To Malama Fatima, ita Salatul Ibrahimiya ana karanta ta ne a tahiya ta ƙarshe, haka hadisi ya zo da shi. Amma akwai malaman da suka sanya karatunta mustahabbi. To saboda haka ba a ɓata sallah in ba a yi ta ba. A tambayar da take gaba take cewa, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Tambaya na, mutum ne ya samu sallar isha'i raka'a biyu, idan zai rama raka'a biyun zai yi karatu a bayyane ko kuma? Don na ji wani malami ya ce idan ya bayyana ya zama kamar ya juya sallarsa ne. A'a, ba haka ba ne. Saƙo daga 090 63 93 7800. To malami mai tambaya, ba haka ba ne. Dama in ka zo, muƙaddara kamar da ka ce ka zo isha'i, in ka zo sallar isha'i ka samu liman ya yi raka'a biyu kam, ai raka'a biyun da ya yi su ne na karatu bayyane, kuma su ne baka samu ba. Yanzu wayanda ka samu ai na gaban ka samu, wayanda za ka ranka kuma wayanda baka samu ba su ne ka ranka. Wayanda su malami yake nufi yake cewa kai asirce, ai su ka same su da liman. Dama wayanda baka samu ba su za ka ranka. To saboda haka in ka tashi, wayanda za ka kawo su ne wayanda suke da karatu a bayyane. Tambayar da take gaba take cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta kamar haka. Ni ne zan jona makaranta, sai mamana ta ce min wai ba zan jona ba, kuma ko da ta mutu ba ta yafe ba, sai dai na fitar da mijin aure. Kuma makaranta na ko sakandare ban gama ba, malam ya zan yi? Bayar Allah, yadda za ki yi shine sai ki duba wani mene illan da ya sa mamarki ta faɗi haka. Ina tsammanin illan da ya sa haka dai tana tsoron kar ki lalace ya zama na baki aure ba, kawai kina nan kina nan za ki makaranta, za ki makaranta, har makarantar ta gagara, auren ma ya gagara. To yanda za ki Ki samu miji da za ku yi agreement da shi wanda lalle za ki aure shi, za ki ci gaba da makaranta. Don akwai wanda su suna neman wanda in sun aure su za su ci gaba da yin makaranta. Sai ki ci gaba da makarantanki, kin bi maganan jatumarki, kin yi auren kuma kin ci gaba da makarantanki. Makarantan mai aure ba illa ba ne, saboda akwai inda ake girls only, kuma duk kowane ko manyan makaranta ma za ka je ka samu masu aure, mata masu aure kamammu ne a cikin makaranta, kuma suna ci gaba da makarantansu, kuma babu illa a haka. Tambayar da take gaba ita ce, assalamu alaikum malam, ina so in yi tambaya, ba na samun malam. Na gode, daga Saudat. To Saudat, wannan nomban da kika turo tambayan nan, a ita za ki turo ki yi tambaya. In kuma kira ne ma haka, za ki iya ki kira ki yi tambaya, amma mun fi son ki turo saboda wani lokaci muna busy. Tambayar da take gaba, assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Abba ne daga Sangere, welcome to Yola. Tambaya ta a nan, tambaya ta na da tsayi malam. Ni dai babana da mamana sun samu saɓani tun ina jinjiri, amma sun samu saɓani sai abunda suka samu ɗin sai ya shafe ni. Ni dai a gurin mamana na tashi, kuma ita ne ta min komai na rayuwa har na kai ƙarfina. Yanzu na zama ita ne nake taimakawa. Babana kuma na kai idan na je wurinsa sai ya dinga tsangwama na. Malam, tun ina zuwa wallahi har na gaji, har na ji wallahi ba na iya zuwa. Yanzu na je gurin na roƙe shi, amma malam sulhu ya gagara, abun ya ƙi. Gashi mamana ta rasu, bai zo shi gaisuwa ba. Ni kuma ina ta roƙon shi ne domin in sauke haƙƙinsa. To, Malam Abba daga Sangere, abinda za ka yi, ka ci gaba da roƙonsa kuma ka ci gaba da kyautata masa. Kar ka ce a'a za ka fita harkan shi, a'a, kai dai ka dinga yi kawai saboda Allah. Har in Allah ya nufa za ka ga ya yafe ka, shikenan ka riga ka samu natsuwa a rayuwanka. Amma kar ka ce a'a kai za ka fita harkan shi, tunda saɓanin da ya samu tsakaninsa da jatumarka kana jinjiri baka san ko meye ba ne, kuma ko ka san ko meye ne ma, tsakanin miji da mata yana da wuyan ganewa. To saboda haka ka yi haƙuri ka rinƙa yin biyayya wajen mahaifinka har Allah subhanahu ta'ala ya sa ya yafe ka. Tambayar da take gaba take cewa, malam, ina wa malam fatan alkhairi. Mu ma muna maka fatan alkhairi. Malam, na tashi asuba a gigice, na ga ƙarfe 5:15, kawai sai na sha ruwa, ashe har an kira assalatu.
Ya zan yi da azumi, malam? Saƙo daga 08066742839. To, bawan Allah, azuminka za ka rama shi, za ka kai a haka, saboda ba za ka ci ba za ka sha ba saboda haramcin wannan wata, amma kuma za ka rama ɗaya wannan wanda ka makara ka sha ruwa bayan alfijir ya riga ya keto. Tambayar da take gaba ta ce ke cewa, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi. Mu ma muna maka fatan alkhairi. Ina ta tambaya malam, babana ne, ina masa komi, amma in ya ga wani mutum sai ya ce ai ni ba na kula da shi, har yana cewa wai ni ba zan gama da duniya lafiya ba. Malam, saƙo daga Ahmed, Ahmed na Ghana. To Malam Ahmed, ko ba ma'aifinka ba, in za ka masa kawai ka masa don Allah kawai. Shi kuma abin da za ka yi don Allah, inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk abin da za ka yi don Allah, kawai kana yi don Allah ne, baka buƙata a gode maka ko a yabe ka ko a kambaba ko a yi wani makamancin haka. Kawai za ka yi don Allah ne kawai. Ballantana mahaifinka. Mahaifinka kan ma za ka yi don umarnin Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangiji subhanahu ta'ala da ya farlanta kar a bauta wa kowa sai shi, ya ce wa bil walidaini ihsana. Daga matakin bautawansa to sai kyautata wa iyaye. To saboda haka kyautata ma iyayenka kawai daga umarnin Ubangiji, kuma ka yi saboda Allah. Ba ruwanka da ya yaba ka, ba ruwanka da ya ce kaza, ba ruwanka, kai dai ka yi saboda Allah. Allah saka ma shehun mu da alheri, Sheikh Abubakar Basulluɓe. Akwai wani gari da muka taɓa zuwa, ba ma son mu haɗu gari, ƙauye ne. Mun samu wata yarinya ƙarama tana biyayya wajen jatumarta, amma jatumar duk abin da ta buɗe baki tsine mata kawai take. Ke kan Allah maki kaza, ke kan Allah tsine maki, ke kan Allah mai kaza. Kuma dattaban anguwan na wannan ɗan ƙauye sun yi shaidun duk ƙauyen babu yarinyar da take yi ma jatumarta aiki kamar wannan yarinya. Sai ni nake cewa ka amma ta bani duk aikin da take mata, amma kuma tana tsine mata. Sheshe ya yi dariya ya ce, a wannan ai albarka za ta yi. Yanda uwar take tsine mata, haka kuma mala'iku rahama suke roƙa mata albarka. Kuma wallahi haka kuma albarkan ta yi. To saboda haka, a ɗan uwa Malam Ahmad da kai wannan tambaya, in za ka yi ma iyaye ka yi musu don Allah, kuma ko ba iyaye ba, duk wanda za ka yi mishi ka mishi don Allah. Tambayar da take gaba take cewa, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Tambaya na kamar haka: menene hukuncin mutumin Menene hukuncin mutumin da yake ɗaukar kayan mutane ba da saninsu ba, amma da niyyar za a dawar masu da shi? Akwai laifi ko da ya mayar, malam? Misali, kamar yaron gida ne yana juya kuɗin mai gidansa, sai ya yi aiki da kuɗin da niyyar zai mayar Daga baya sai ya mayar, akwai laifi malam? Ƙwarai kuwa akwai laifi, saboda ka ɗauki kuɗinsa ba da saninsa ba, kuma ka je ka juya shi kaman kuɗinka, kuma da ka juya banda iya shege sai ka ɗauki riba wanda kuɗinsa ne suka haifi riba, shi kuma ya baka akan cewa wayannan kuɗin duk abin da suka juya fa ka dawo mishi da shi, nashi ne. Amma da ha'inci da ka ɗauka sai ka karkata suka je suka juya a wani guri suka haifan maka, to ka yi ha'inci, ka ci amanarsa. Saƙo daga 081 4199 7017. To saboda haka ka yi ha'inci kuma ba halal ba ne. Tambayar da take gaba, mai tambaya ke cewa, "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi malam." Mu ma muna maka fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, wai idan mutum yana azumi sai ya ji ciwo har jini ya fita, azuminsa ya karye? Saƙo daga Zainab Ngurore. Malama Zainab, in mutum ya ji ciwo jininsa ya fita, da yawa waɗansu malamai na ji suna ba da fatawan cewa wai azumin mutum ya karye. Kawai da zaran ko a farcensa ne jini ya fita, wai azuminsa ya karye. A wannan ba haka ba ne. Azumi abin da ke karya shi yana dangane da abin da ya shiga ciki ko ta farji ko makamancin haka. To saboda haka azuminsa yana nan. Ya muke da lokaci? Lokaci yayi? Ya ƙare. Yan uwa musulmai, daga lokaci da ke lokaci yayi za mu dakata nan. Amma sannan ina faɗakar da don Allah ladananmu na wannan gari. Wannan gari, gari ne wanda ya yi sunan ilimin addini. Ina nufin ladanai na tahajjudi. Na ji sau biyu wayansu masallatai in za a tashi yin tahajjudi sai ana kiran sallah. Kiran sallah ba a yi ma sallan da ba ta farilla ba, ba a mata kiran sallah. Yanzu in wani baƙo ya zo ya kwana garin nan, ya ji sallan nafila, tahajjudin nan sallan nafila ne, ya ji an mata kiran sallah, to zai ce, "A to ashe garin nan da ake ta cewa an san hukunci, a ce ba abin da aka sani." To saboda haka don Allah ladananmu su kula. Sallah ta nafila ba a mata kiran sallah. Kuma haka ba a tada mata iƙama. To saboda haka sai a yi hattara da haka. Sannan muna ƙara tabbatarwa jama'a cewa ranar Asabar in Allah ya kai mu, muna gayyatan kowa da kowa ya zo a mu taru addu'o'i na rufe wannan tafsiri. Muna son mu yi ma ƙasa addu'a, mu yi ma kanmu addu'a, mu yi ma kuma al'umma gabaki ɗaya addu'a. Wannan matsanaici matsanaicin rayuwar da aka shiga, Ubangiji Allah ya yi, Allah ya yi. Saboda haka muna son taruwan jama'a da fuskokin bayin Allah na gari wayanda za su zo su mara muna a shiga wannan addu'a gabaki ɗaya, a gudu tare a tsira tare. Ubangiji Allah nuna mana rana Asabar. Kuma kamar yadda aka sani, za mu fara daga ƙarfe 4 saura kaɗan zuwa ƙarfe 4 saura kwata. Sauran ragowan ya shiga cikin, zuwa ƙarfe 4 saura kaɗan zuwa ƙarfe 5 saura kwata. Sauran ragowan ya shiga cikin addu'o'i. Ubangiji Allah nuna mana, Allah nuna mana, Allah kai mu kuma lokaci. اللهم يسر لنا أمورنا ما راحت قلوبنا ودنا سلامة العافية في ديننا ودنيانا، وكلنا سبب في سرنا كلمة في أهلنا وسلامة ودائنا. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.